Wasu ayyuka da za a yi wanda ana buƙatan wata manufa guda, misali a ce ga wani abu ne wanda ya shafi zaman lafiya, wani abu ne ya shafi aikin hajji da sauransu, sai ka ga ba wanda zai yi tunanin ra'ayinsa ko fahimtansa. Duk malaman da wanda yake tafarkin sunna da wanda yake tafarkin ɗarika da sauransu, duk za su duba mecece maslahar wannan abin da aka sa a gaba, ba menene ra'ayina ko me yasa nawa bai samu ba, ba wannan ita ce damuwar ba. To mun tashi mun ga malamanmu da suke karantar da mu ba su da wannan hayaniyar. To mu kuma daga ina za mu kawo hayaniyar? In mun kawo hayaniyar kenan son zuciya muka yi. Ni sunana Muhammad Mustapha Ibrahim, kuma ni haifaffen wato garin Maiduguri ne, kuma wato na tashi ne a cikin karatu na allo, karatun tsangaya a wajen malami na Gwani Ibrahim dan Gwani Asharambe a nan Mafoni inda aka haife ni. A nan na tashi kuma a nan na yi karatun Ƙur'ani, na yi saukan Ƙur'ani, na sake maimaitawa har zuwa lokacin da Allah ya wa malamin mu rasuwa, ba a jima ba kafin in bar wajen. Bayan karatun allo da na yi, na ɗan katse kaɗan, sai kuma na sake komawa karatu na littattafai na fikihu a gaban malamaina, wanda na karatu a zaure daga malami daban-daban. Malamai sun kai wato ba zan iya ƙirga su da yawa ba, amma akwai maluma wanda na fi jimawa a gabansu. Akwai Malam Makinta, akwai Malam Muhammad Zubair, akwai kuma babban malaminmu a Sheikh Muhammad Abba Aji rahimahullah. Sannan na zo na jona wato karatu, na shiga karatun nizamiya na High Islamic Studies. Na shiga karatun a wajajen wato 1985, na zo na gama, kuma na shiga ɓangaren diploma na gama. Sannan kuma na zo na tafi jami'ar musulunci ta Madina, na je na yi karatu a kulliyatul hadis a fannin hadisi. Na wato yi takharruji a 2001, sannan na dawo gida. Wahalan da na sha yana da alaƙa da yaranta da na yi, saboda a lokacin da nake karatun Alkur'ani ban cika son in zauna in yi karatu ba, na fi son wasa. Allah ya ji kan rai mahaifina ya dage da shi da gyatumata, wato har an kai a samun mari a kafa don kar in gudu daga karatu. To wannan na sha fama da wannan, alhamdulillah. Daga baya kuma Allah ya samun son karatun, musamman lokacin da har malaminmu ya zo ya rasu. To gaskiya na ɗan ji gwagwarmaya kaɗan a nan, sai dai kuma wato ba wahala na karatun ba ne, wahala na maraici. Wato lokacin da mahaifinmu ya rasu, akwai lokacin da na zo na samu wani yanayin da nake ganin kunci a rayuwa, saboda babu wani wanda ya tsaya mana babba wanda zai tsaya mana akan bukatu. To irin wannan ya sa na samu dan kunci, amma in ba haka ba ni Allah ya yi min saukin dukkan abubuwa a wajen littafin da zan karanta, a wajen malamin da zan yi karatu a gaban shi, musamman malami na Qur'ani. A lokacinmu wasanninmu suna da yawa, akwai langa, akwai wannan ɓoye wasan ɓuya ɗin nan, da kuma wasan ƙwallon kafa. To a lokacin mun fi yin ƙwallon kafa ɗin da yawa fiye da sauran wasanni, saboda har muna da tim da za mu yi anguwanmu da wasu anguwa muna zuwa muna bugawa, ko kuma duk lokacin da aka ce yau ba karatu, wato ran Alhamis ko Juma'a da safe, lokuta ne da muke da sakewa da muke wasa. To yawanci muna 'yan anguwa almajirai a wajen tsangaya muka haɗu mu je mu yi wasa a nan filin sukuwa da makamantansu. A ni defender ne a lokacin. Na. Surar da ta fi bani wahala a wajen karatu, wato a yake a lokacin akwai yaranta, babu kamar Suratul Rahman, saboda maimacin fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dukkan surorin Kur'ani suna da daɗi, kuma idan ina karanta surori, musamman surori da suke karanta kissoshin annabawa, Suratul Araf kamar haka, ko Suratul Anbiya, Ko suratu Hud da sauransu. Irin wayannan surori, wato qasas na anbiya, wato suna bani natsuwa sosai yadda suka yi gwagwarmaya, ƙarshe kuma Allah ya ba su nasara. Babban abu dai lokacin da na rasa mahaifina ina yaro, wannan abin ba zan manta da shi ba. Ina makaranta aka ji aka gaya min, har yanzu kamar ina gani, ranar Litinin bayan la'asar, daidai la'asar ya rasu. Aka zo aka gaya min yadda na zo gida, yadda aka tare ni ba a bar ni na shiga gida na ga gawan shi ba, yadda aka ɗauki gawan shi ana fita da shi aka nuna min. Wannan ba zan taɓa mantawa a rayuwata ba. Sannan kuma abu na biyu da zan wato nake jinsa har yanzu, har yau nake ji kamar almara, wato mutuwar Sheikh Jafar rahimahullah. Abun farin ciki da ba zan manta da shi ba a rayuwa suna da yawa. Daga ciki akwai lokacin da wato na saukewa mahaifina aikin haji. Shi bai samu ya aikin haji ba, ya rasu, na ce ina ƙarami. To da na je na yi masa aikin haji nan, gaskiya na ji daɗin wannan wato abin da na yi. Sannan abu na biyu ɗin shine ran da na yi saukan karatun Alkur'ani na farko a gaban gyatumata. Sannan daga ciki abin farin ciki lokacin da na samu jami'ar Madina. Har na je Kano an ce suna na ya fita, da na je ban samu ba, suna na ba ne, kama ne na suna aka ce ni ne, ashe ba ni ba ne. Amma daga baya kuma Allah ya kawo lokacin da har na samu dama na samu admission zuwa Madina. Wannan abun gaskiya wato sun faranta min rai a rayuwa sosai. Babban buri na, alhamdulillah, a burin ɗan adam a zamana na maraya da talaka ɗan talaka, ba ni da wani burin da Allah bai cika min ba. Mun rasa gida da aka haife mu a ciki, amma Allah ya mallaka min. Ina da iyalai, ina da gidan kaina, ina da abin nan. Wato ni ba abin da zan ce wani yana da shi da zan ce ina bege sai na samu ko wani abu. Amma buri na babba a rayuwa babu kamar a ce Allah ya bani wadatan da zan taimaka wa inda ba su da shi. Mata dai alhamdulillah ƙofa ta a rufe ne. ‘Ya'ya kuma Allah ya bani ‘ya'ya 13, biyu sun rasu, saura 11. Eh to abinci ɗan adam, wato kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya samu shine yakan ci. Saboda haka ni bani da fifita wani abinci akan wani abinci sai ga lokaci. Amma a takaicen takaitawa, na fi son biski da yakuwa. Kar a ce don Kanuri ne. Sirrin wato kowa ya san matsayinsa. Abin da ka yi imani da shi ka tsaya a kai, wancan ma ya imani da shi ya tsaya a kai, to kai naka kira ne, babu tirsasawa. Kuma alhamdulillah kamar yadda ka faɗa, duk da bambancin fahimta ta wato aƙida, akwai mu'amala ta wato zamantakewa. Idan wannan wani abu ya same shi, wannan zai iya kawo masa agaji, wancan abu ya same shi, wannan zai kawo masa agaji. Kuma wasu ayyuka da za a yi wanda ana buƙatan wata manufa guda, misali a ce ga wani abu ne wanda ya shafi zaman lafiya, wani abu ne ya shafi aikin hajji da sauransu, sai ka ga ba wanda zai yi tunanin ra'ayinsa ko fahimtansa. Duk malaman da wanda yake tafarkin sunna da wanda yake tafarkin ɗarika da sauransu, duk za su duba mecece maslahar wannan abin da aka sa a gaba, ba menene ra'ayina ko me yasa nawa bai samu ba, ba wannan ita ce damuwar ba. To mun tashi mun ga malamanmu da suke karantar da mu ba su da wannan hayaniyar. To mu kuma daga ina za mu kawo hayaniyar? In mun kawo hayaniyar kenan son zuciya muka yi. Akwai wannan, wallahu alam, akwai dai wata rana ina tafiya, na je wani ƙauyenmu ne a nan kusa, ina dawowa da mota, mota ta farko kenan. Sai ina zuwa dab da magrib nake dawowa cikin gari, sai na ga wani tsoho ya fita daga ƙauye, daga gonarsa, sai na tsaya na ɗauke shi. Yana tsoron ma shiga kar in nema masa kuɗi da yawa haka, don ya ga mota ba ta taxi ba. Na ce ya shiga, muka taho. Sai yana so ya tambaye ni, na ce a'a, na taimaka masa ne. Sai yake cewa ashe har yanzu akwai mutanen kirki, ya dinga mun addu'a. To addu'ar da ya yi mun ɗin nan wallahi har yanzu yana kaina. Wannan abun mun yi shi yau kusan yana neman shekara 20. Haka kuma akwai wasu ma haka ne, wata tsohuwa da jikarta A nan wajen ƙofar BRTV an fara ruwa kenan, garin akwai hadari, an fara ruwa. Sai na ɗauke su a mota, na ce bari in sauke su, ina za su je? Hausari. Na kawo su nan lungu bakin Hausari, na saukar da su. To ina zuwa da ita tana ta min addu'a. To wannan addu'ar da wa'annan tsofi guda biyu suka yi min, wanda ya jima ina jin daɗinsa, kuma uwa uba jin daɗi na ita ce addu'ar da gyata mata take min a kullum. Kullum idan na shiga, yanzu haka tana laye, Allah ya sa mata albarka cikin rayuwa. Duk lokacin da na shiga wajenta zan fita, sai ta yi min addu'a: Allah ya sa ka gamu da alkhairi, Allah ya biya maka buƙata, Allah ya kare. To ba wato wani lokacin zan fita sai in ji hankali na ya tashi, idan da a ce ita ce za ta riga ni, wannan addu'ar za ta yanke, ya zan yi? Sai kuma in kyakkyawan fata in ce to ai addu'ar da uwa za ta yi wa ɗa, ai za ta bi shi ma har rayuwarsa.